Sanda muka zo, ku tambaye su, ku ƙara tambayar su. A lokacin da muka zo, muka samu asusun gwamnati zero. Akwai banki na gwamnati, account na gwamnati a banki. Da wannan banki muka samu a ranar da na karɓi takardu a hannunsu. Gwamnatin jihar Kano, wannan banki yana bin 9,075. Gwamnati ake bi naira 9,075. Record yana nan. Gwamnati ake bi naira 9,075. Mun samu consultants wanda aka rarraba wa guri-guri na kuɗaɗen shiga na gwamnati. An janyo mana mutane consultants 128. Wasu suke zagayawa suna karɓar kuɗaɗen shiga. Wannan consultants kowanne ba wanda ake bashin an tara kuɗin, babu wanda ake bashi ƙasa da kaso 30% na kuɗin da aka tara. Wannan shine dalilin da yasa gwamnati a wannan lokaci ake kukan babu kuɗi, babu kuɗi. Kun fi kowa sanin ina kuɗin suka tafi. Yau mun zo a jihar Kano, duk mun kori wannan mutanen kaf, mun inganta da kuma gyara hukumar kuɗaɗen shiga. Mun ɗau 'yan jihar Kano kaf mun ba su aiki. Duk wannan accounts da ake abin nan, consultants 128 duk mun kore su. Consultants uku ne yanzu suke mana aiki, su ma dan babu yanda za mu yi. Yau ina mai alfahari in gaya muku, gwamnatin jihar Kano tana da biliyan, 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 biliyan. Wannan biliyoyin kuɗi da muka tara shine sirrin yi muku aiki, shine dalilin ɗaukan waɗannan yaran, shine dalilin biyan 'yan fensho, shine dalilin buɗe makarantu, shine dalilin dawo da boarding musamman na mata da aka rufe, shine dalilin samar da abubuwan kyautata rayuwa, shine dalilin yin wannan tituna, sa muku fitulu, inganta harkar ruwan sha, inganta harkar noma, yin tagwayen tituna da fitulu a ƙananan hukumomi, samarwa matasa aiki. Zan ta gaya muku, in ta gaya muku, in sun isa su zo su gaya mana abubuwa ƙwarara guda huɗu rak da suka yi a shekara 8. To saboda haka, ala kulli halin ƙoƙari muke yi mu yi muku ayyukan da za su taimake ku. Babu wani wanda zai tsoratar da mu, babu wata propaganda da za ta sa mu ƙasa, kamar yadda mai girma tsohon mataimakin gwamna ya roƙa cewa kar mu durƙusa a ƙasa. Dama ba mu durƙusa ba, kuma in Allah ya yarda ba za mu durƙusa ba.